Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani mun kama su ne da zargin garkuwa da ƙananan yara. Mun samu rahotanni guda biyu, ranar 25 ga wata da kuma ranar 26 ga wata, daga wasu magidanta guda biyu da suke zaune a unguwar Bacirawa, ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano. Na farko ya kawo ƙorafi akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Aliyu Awwal, ɗan kimanin shekaru 3, wanda aka nemi ya bada kuɗin fansa naira miliyan 20, amma fa sabon kuɗi, wanda daga baya aka karkare a naira miliyan 2. Haka zalika shi ma ɗaya magidancin ya kawo ƙorafi akan cewa ɗansa mai suna Umar Ishaq, ɗan kimanin shekaru 4, an yi garkuwa da shi kuma an nemi wato ya bada kuɗin fansa. Bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada 'yan sanda na Operation Restore Peace, wato na wanzar da zaman lafiya, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping na jihar Kano, wato SP Aliyu Muhammad Awal, tare da dakarunsa, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da cikin awa 24 an kuɓutar da waɗannan ƙananan yara kuma an kama waɗannan masu wannan aika-aika, wanda a wannan lokaci ƙasa da awoyi 24 din Allah ya ba mu nasara, muka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani guda biyu, wanda kuma muka kuɓutar da yaran a wurinsu, wato guda biyu. Ga yaran nan kowanne da wato mahaifinsa, wanda aka kuɓutar da su, wanda alhamdulillahi an kai su asibiti, likita ya tabbatar da cewa wato kalau suke. To za mu fara tambayar mahaifi na farko. A taƙaice za ka ba mu labari me ya faru?
Assalamu alaikum.
Da ƙarfi.
Babbar godiya ta ga Allah da wannan hukuma ta 'yan sanda. Ina ƙara godiya ga Allah da wannan aiki nasu da suke yi.
Me ya faru? Me aka kira ka aka tambaye ka?
Wato wannan bawan Allah ya lokacin da ya ɗauki wannan yaron wajena, sai ya aiko min da takarda, suka aiko min da takarda rubutacciya 'yar ƙarama, ya ce wa mu 'yan garkuwa ne, mun ɗaukan ma yaro, amma ka saurari kira.
Da suka kirawo, me suka ce?
Da suka kirawo, a aiko min da lambar waya suka fara yi, washe gari kenan. Da suka aiko min da lambar waya.
Nawa suka ce ka bayar?
Suka ce in ba da naira miliyan 2.
To ya ka ji da ka ga an sami yaranka?
Ai ni farin cikin ma ba ma na iya cewa komai, sai dai godiya ga Allah.
Kuma me za ka ce ga hukumar 'yan sanda?
Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, ba abin da zan cewa sai dai in ce Allah ya ƙara inganta musu aiki, Allah ya tsare lafiyoyinsu.
To ga ka kai ma, ga ka ga yaranka, alhamdulillahi. Ba mu labari a taƙaice zaka ba mu, ya suka yi suka ɗauke shi kuma me suka ce ma?
Kawai ni ina cikin gida, na fito ana biki a gida na, washe gari ya ɗaura auren 'yata. Aka zo aka ce min ɗana ba a gan shi ba. Muka ta neman ɗana ba mu gan shi ba. Kawai ana cikin hayaniya da yake mata da yawa ana biki, sai aka kawo takarda aka ba wata yarinya budurwa haka, aka ce ga lambar waya nan a jiki a kira. Ina kawo min takarda na duba na gani, sai na ga sunan, na ga lambar waya a jiki an rubuta.
Nawa suka ce a bayar?
Miliyan 20 suka ce a bayar.
Daga baya fa?
Daga baya dai muna ƙarƙare su akan miliyan 3.
An bayar da kuɗin?
An bayar da 100,000.
100,000 ko?
Eh.
To ya kaji da ka ga wannan yaron a cikin ikon Allah gashi ya dawo gurinka?
Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai, kuma ina Allah godiya, kuma ina ƙara hukumar 'yan sanda ƙwarin gwiwa akan abubuwan da suke mana. Gaskiya sun taimaka mana sosai.
To alhamdulillah, ga mutane biyun da muka kamo wanda kuma aka kuɓutar da waɗannan yara a wurinsu. Na farko gashi. To ba mu labari, menene sunanka?
Nura Awal.
Da ƙarfi mana.
Nura Awal.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Rijiyar Lemo.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Laifin kama yara da muka yi.
Sata ko kama?
Sata.
To ba mu labari, ya kuka yi kuka ɗauka kuma me kuka ce?
Ni da abokina ne, ina zaune sai kira ni yake ce mun ka zo, kana ina? Ce ina Rijiyar Lemo.
Wani abokin naka?
Ga na Abubakar.
Wannan?
Eh.
To ina jin ka.
Sai ce ka zo Kurna ka same ni. Na ce to ga nan zuwa. Na zo kenan sai na gan shi da yaro, yake cewa wannan ran barin jira na nan, barin kai shi masallacin nan. Ina ya kai shi masallaci, ya haɗa shi da ladani, ya ce wannan ran ɓata yayi. A kai shi wajen mai unguwa. Mai
A kafin nan tukunna, letar da aka rubuta da kuɗin da aka nema shi zaka ba mu labari.
Letar da aka rubuta, bayan ya bani mun haɗu da shi, sai ban layi, ce wannan layin ka riƙe, da shi za a kira ka. Zan aika musu da takarda da lambar wayar layin nan za su kira. Ina zaune da safe sai aka kira ni. Bayan kira aka ce mun mu ne wanda aka aiko takarda. Ni ce to ku ne wanda yaron ku ya ɓata? Suka ce in ce to ga abin da ake nema. Suka amince za su.
Nawa ka ce?
Naira miliyan 2.
To.
Suka ce sun amince za su biya. Kamar yadda aikin ba ni kaɗai ba ne, sai na kira shi na faɗa masa.
Shi wa kenan?
Abubakar.
Eh, to wannan na kusa da kai kenan.
Eh.
To ina jin ka.
Sai na kira sa na faɗa masa. Sai yake cewa to su ɗayan kuma fa? Sai ce ɗayan su ma sun ce za su ba da, amma ɗaya ya ce shi kuɗin suna account ne, sakamakon ya je banki ba su cire ba.
To yanzu kun karɓi kuɗin ne kuma ya kai?
Ɗayan an tura lamba account har guda biyu za su tura, ɗayan kuma an zo kawowa ne.
Wa ya ɗauki yaran a cikin ku?
Shi ya kai ɗaya, ni kuma na kai ɗaya.
Shi ya ɗau daidai ko?
Eh.
To kai akwai wata nadama da kake na wannan abun?
Na yi dama kuma Allah da ban ƙara dama ba aiki na ba ne ba.
Kamar a baya ka yi irin wannan ya kai sau nawa?
Ban taɓa yi ba.
Eh?
Ban taɓa yi ba.
Amma har guda biyu za ku ɗauka lokaci ɗaya?
Ai ni ɗaya.
To me yasa kuka nema a baku sabon kuɗi?
Saboda tsofaffi ba su aiki yanzu.
Au haba. Suna?
Abubakar Lau.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
Rijiyar Lemo.
To ga ka a wajen 'yan sanda a nan Bompai. Ba mu labari me kai aka kama ka?
Yawa mun kasance dai ni wannan abokina ya kira ni ina gida. Wato jiya. Ya kira ni ya ce akwai wata harƙalla za a buga.
Shi wa kenan?
Shi Nura Tuta.
Eh.
Ya kira ni ya ce akwai wata harƙalla za a buga, don Allah zan bashi account number ita za a turo kuɗi wadda na san ba za a gane ba. Ba za ta bani matsala ba, ba za a kira ki inta ba. Shi ne da ɗau account number ina na kuda ni kuma na bashi. Sakamakon ya ce za a turo kuɗi.
To nawa kuka nema a baku?
A lokacin ya ce za a turo kuɗi, ni ya faɗa min da ya ce 300,000 za a turo a cikin account in tsaya a akan online in dinga shiga cikin application har sai an turo.
To kai nawa ya ce za a baka a kuɗin?
Ni bai faɗan ma abin da zai da kuɗi ba.
To ya ce yaran guda biyu ne, ya ɗauki ɗaya ka ɗauki ɗaya ko? A ina ka ɗauki ɗayan?
Ni na kasance na san mu ɗaya ba, amma shi ya kafe ya ce ni na ɗau yaro ɗaya, shi ya ɗau yaro ɗaya.
To a cikin ku waye ya shirya wannan abun a cikin ku?
Gaba ɗaya shi ya shirya abin, amma ya ce gaba ɗaya laifin da ni na kasance.
To ya kuke da shi wannan ɗin?
Shi yana harkar tafiye-tafiye, sai ya dawo dai muke haɗuwa, abokina ne.
Abokinka ne.
Eh.
To kai da an samu kuɗin nan me kai niyyar yi da shi tsakaninka da Allah za ka gaya mu?
Sakamakon ni ya ce dai kawai kuɗin nashi ne za a turo mai 300,000.
To kai ka ji abin da ya faɗa?
Abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. Duk shi da komai saka na ci. So shi ya san ni ba zo nake tafiye tafiye nake, sai na da muke haɗuwa ina da.
Kai me da me ka bayar?
Ni dai na san akan number ita ce kawai ta shiga cikin wannan aiki.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, zan ce kusan bincike ma akan wannan lamari ya kammala. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce mu ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na adoyi da kuke yi. Insha Allahu, kamar yadda muka faɗa, babu gudu ba ja da baya. Masu laifi ba su da gurin zama a jihar Kano. Duk wanda ya ce ba za a zauna a lafiya ba, to ko shakka babu ya taro match da 'yan sanda. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan irinsu. Duk masu tuba kuma a cikin su, Ubangiji Allah ya sa su daina. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.